Idan yanzu ka fara kallon tashar, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Abin da ya shafe mu a nan Afirka ko Sub-Saharan Africa da za mu ce, za ka ga akwai Francophone, akwai Anglophone, akwai 'yan Portuguese, akwai 'yan wanda Italiya ta raina kamar Libya, akwai wadda Portugal ta raina kamar akwai Guinea Bissau, akwai Angola. In kuma ka tashi ka nemo wadda Ingila ta raina, za ka samu Najeriya da su Gambia da sauransu. In ka tashi kuma na Faransa ta fi yawa, don kusan ƙasashe da muke makwabtaka da su gaba ɗaya Faransa ce ta raina. To mu ɗauko abin da yake tafiya kan abin da ya shafi Francophone. Tun daga ba da yancin kai ma duk wata ƙasa da mallaka koko ita ƙasar Faransa ita ce ta raina, to akwai abin da suke kira guda ɗaya wadda suke bayarwa, ceremonial power, wadda za a haɗu ne a mika ma wani shugaba wadda aka naɗa a matsayin ceremonial president. Ma'ana shine shugaban kasan a gashi a zahiri, amma wa'ida suke juya al'amuran kasan gaba ɗaya Faransa ne. To mu baza shi inda mutane za su gane. In an ce maka ceremonial president, don duk lokacin da aka ce an ba da shi a matsayin ceremonial president, to abu guda biyu masu ƙarfi, essential sectors da security, yana hannun Faransa ne. Shine suke horar da baran masu sojoji, don suna horar da sojoji na wuri yadda za su dinga juya shi shugaban kasanku, wadda za a sami shi rigan ƙarfe sai yadda aka juya shi da za a yi da shi. To mu zo cikin 'yan shekarun nan, kusan duk abin da aka ce maka ya shafi Faransa, ko da wace ƙasa ce da ta zo ta ce kamar yadda ƙasar Nijar take, ana tonon uranium sama da shekara 30. To duka kuɗaɗen Faransa ne take kwashewa. A cikin 'yan shekaru da aka yi, kusan shekara 20 kenan, da aka samu Medula Refinery wanda Chinese, kamfanin Chinese ne ce ta zo take tona mai a wurin. To duka da tona da yarjejeniya da in ta kwashe man ta sayar, tana mayar da kuɗaɗen asusun Faransa ne. Ba ita kaɗai ba ma, duka wayannan Francophone. Shi yasa za ka lura, in ka lura za ka ga talaucin su a baya ya fi namu sosai. To fafutukan da suka yi na ganin kishin ƙasa, kusan kowane lokaci idan mutum ya tashi, akwai abin da yake barazana musu. Farko wadda ya soma yunkuri tun 1986, ya soma yunkuri shine Thomas Sankara, na nuna cewa ya kamata a ce kasanmu kasanmu ne, duk abubuwa da ma'adanan da ke ƙasar nan
mu za mu mora kayanmu.
To shi kaga mataimakinsa ko abokin takwaransa na wurin yaƙin, Blaise Compaoré, shi ya kashe shi ko ya tura aka kashe shi. To sai mu sake zuwa cikin 'yan shekarun nan, don kusan abin da ya shafi ma'adanai ana da su a Sub-Saharan Africa, baran ma a ce maka West Africa. Don mu nan mun fi kowane shiya a nan Afirka yawan ma'adanai ko masu tsada. To amma in ka lura za ka ga mutanen mu sun fi kowane shiya a cikin Afirka nan talauci da wahala da irin tsare-tsare da gwamnatin take fitarwa. To in muka ɗauko Francophone, shine su a yadda tsarin da suke suna ba da ceremonial president ne, kuma duk wasu tsare-tsare da za a yi a gidan, hatta budget da kuɗin su da ake bana bugawa daga Faransa ne. To mu ɗauko Mali a matsayin farkon irin matakai da aka ɗauka, wanda har yau, a jiya kaji ya ayyana, shekaran jiya zuwa jiya ya ayyana cewa an
dakatar da yaren
Faransa. To wani irin matakai ya ɗauka da har ya kai ga yana kujeran kuma a matsayinsa na soja? Kaga farko, cikin 'yan shekaru baya can, Rasha ta so ta shigo Afirka tun ta jima, lokacin da take Soviet Union ta shigo Afirka, amma tana tsakanin Congo, Angola da su Zaire da sauransu. Tana ta taimaka musu wurin guerrilla warfare, wadda za a dinga faɗan tsakanin su da Turawa. To bayan karyewan Soviet Union sun shiga talauci da sauransu, ba sake lekuwa ba sai wani ɗan lokaci, lokacin da Gaddafi yake. To shi din ma aka sake rusa, ba sake lekuwa ba. Sai cikin 'yan shekaru nan da suka yi ƙarfi tattalin arziki, shine suka shigo da Wagner Brothers, Wagner Group, wadda su suke kamar military contractors ne amma na Rasha, wanda su suke wucewa gaba wurin ganin cewa duk abin da za a yi, ko sai da makamai ko a tura sojoji na haya, kusan su ne suke yin wa'annan. Don duk da dai akwai na ƙasashen yamma wanda ake kiransu Black Waters, su ma suna irin nasu wannan. To mu ɗauko na shi Mali, don da ya tashi kusan tsare-tsaren da aka yi da ya juyi mulki na demokaradiyya, don duk Abubuwan da kake gani muke fama da ake samu na juyin mulkin na, shin su wadda aka yarda da su a demokaradiyya suna yin abin da ya kamata? Kusan in ka lura cikin tarihin da yasa aka hahambare duka wa'annan gwamnati, za ka lura su 'yan siyasan ba su cika alkawarin da suka ɗauka, kuma suna jefa mutanen su cikin mawuyacin hali. Wanda an ce maka yau soja ya karɓa, sai ka ga abubuwan da su wayancan 'yan siyasan suke maka karya a kai da command da a ba da umarni, yanzu sai ka ga To kaga yawanci shi yasa kake ganin demokaradiyya yake cikin barazana, saboda su wa'anda suke fafutuka na wurin ganin ɗaukaka demokaradiyya suna cin amanar demokaradiyya har su ci amanar ƙasa.
Yanzu sai aka ga an yi.
To muka tafi na Mali, muna kan bayani akan shi. Ya kusan ya gayyato su wa'annan kamfani na kwangilan 'yan military contractors na Wagner. Kusan abubuwan da suka taimaka mishi, da aka je an shiga cikin Sahara, ana ganin kamar 'yan ta'addan ne da gaske, a sai sojojin Faransa ne ke tone gold suna fita da shi, wanda aka yi kicibus da su har aka kashe wasu sojojin Faransa. To daga wurin sai ƙoƙarin tuttura duk wasu wadda suke alaka ko wadda suke jin maganan Faransa da suke cikin sojojin Mali, wadda ita Wagner Brothers sun ta taimake su wurin kakkaɓe hannu kamar.